Yawaitar buƙatar ababen more rayuwa sanadiyar ƙarin yawan jama'a, sa'annan ga ƙaramcin kuɗin shiga, shi yasa gwamnatoci a matakai daban-daban suke ta ƙoƙarin zaƙulo hanyoyin samar da kuɗin shiga domin mara ma kason da ake samu daga gwamnatin tarayya. Hakan ya sa hukumar tara kuɗin shiga na cikin gida ta jihar Zamfara tare da haɗin gwiwar ma'aikatar kuɗi ta jiha suka kira taron daraktocin kuɗi na ma'aikatu da hukumomin da ke da hanyoyin samar da kuɗin shiga domin tattaunawa da su akan yadda za a bunƙasa samar da kuɗin shiga a jiha. Shugaban hukumar tara kuɗin shiga ta jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Muhammad Dama, ya ce wannan taro yana da manufar faɗakar da daraktocin akan hanyoyin samar da kuɗin shiga na cikin gida da ke wurarensu da kuma neman goyon bayansu.
In dai muka samu yadda muke so da haɗin kan su waɗannan ma'aikatu, insha Allah ba mu da wani haufi, za mu cimma abin da muke wuri na wannan target da aka bamu na biliyan 11, insha Allah.
Kwamishinan kuɗi, wanda babban akawunta na jiha Alhaji Muhammad Salihu Anka ya wakilta, ya kuma ce wannan taron zai taimaka wajen ganin tsarin karɓar kuɗin shiga na jihar Zamfara ya yi daidai da zamani. Sai ya ba da tabbacin cewa ma'aikatar kuɗi a shirye take ta mara ma duk wani darakta da zai taimaka wajen samar da kuɗin shiga a jiha.
Akwai revenue item wanda ake expecting kowace MDA in revenue generation agency ne ga abin da ake expecting ke providing a gaskiya mun tsaya mun tattauna, mun duba yanayin da muke ciki. Internal revenue position ɗinmu gaskiya is not very commendable.
Mutane daban-daban suka bayar da tasu gudunmawa a wurin.
In zai yi, ku buga receipt, ku ba mu receipt, ya zan da mun zo wanda ya biya ya ga mun cika mai suna rabin mun bashi. Wannan zai hana wani shugaba ko wani ya ce a ramin kuɗin nan.
Kwamitin nan su je kowace MDA inda aka san cewa akwai revenue, su je su ga me ke gudana.
An da ya shata cewa za a zagaye dukkan wuraren da abin ya shafa domin irin wannan tattaunawar. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,